Kwana tashi babu ya a wurin Allah. Yau dai mun tare a gidanmu inda mama ƙememe ta hana mu kusantar junanmu. Babu yanda muka iya, haka muka haƙura. Baby, ki min aikin gafara, ki yi haƙuri har sai na samu haɗin kan mahaifiyata. Sannan ya saka kai ya fita a ɗakin. Kuka na fashe da shi, ina jin zuciyata kamar za ta fashe. To me na yi wa matar nan ne? Ranar na yi kwanan bakin cikin da ban taɓa yin irin shi ba. Na yi kuka har sai da ji hawaye na ya kaɓe, ga zuciyata da take min wani irin suya kamar za ta kama da wuta nake ji. Ban san wani hali Hamma na yake ba, amma tausayin shi da nake ji ya ninka wanda nake yi wa kaina. Ina jin kiran sallan asuba na tashi da ƙyar na je na yi wanka na ɗauro alwala. Rakata ni fajar na yi, sannan na bi shi da sallan asuba. Da ƙyar na ɗaga ido na da suka min nauyi na dubi bakin ƙofa. Ban san lokacin da na miƙe da hanzari na na tsaya na ƙura mishi ido ba, domin sai da ji wani yankewar zuciya kamar kaina zai fashe. Ina kan jan carbi na ji kiran anti ya shigo waya na. Da sauri na ɗaga na kai kunne na ina, "Assalamu alaikum anti, an tashi lafiya?" Cikin nuna kulawa ta amsa min da lafiya, sannan take ce min na tashi na yi wanka yanzu, mai makeup ɗin tana hanya da kayan da zan saka gaba ɗaya. Cikin natsuwa na amsa mata. Ina tashi ne hanyar toilet, na fi minti 20 ina wanka, wai duk dan ido na ya koma daidai sai wanke shi nake. Ina fitowa na ji sallama matar tare da Mujahid. Har falo na kai, sannan na dawo na yi sallan walha, na fita zuwa wurinta. Ban fi minti 40 ba ta gama min kwalliya ta, ba mai yawa ba amma na yi kyau. Kashi abin da nake tsoron bai faru ba, domin ido na yayi kyau, yayi haske kamar ban yi kuka ba kwanan jiya gaba ɗaya. Wani dogon riga ta saka min na material. A haka ta fito da ni har waje, mota muka shiga sai gidan su Hamma. Muna duk hankali na yana kan ko zan gan shi, amma shiru. Muna isa na ga kanofi har uku, kuma kowanne cike yake da mutane daga 'yan ofis ɗinsu har 'yan kafin madaki Alƙaleri. Jama'ar duk suna cike a wurin, ga ƙawaye na makil a wajen har da su a Itrobul. Har wajen zama nan anta ta kai ni lokacin ko Malama Juwairiya ta fara buɗe taro da addu'a, sannan ta ci gaba da sauke mana wa'azi mai taɓa zuciya. Duk nasihanta akan biyayyan aure ne da kuma kyautatawa 'yan uwan miji. Karɓar microphone ta yi a wurin malamar, daidai malamar tana ta, "To jama'a, ga mahaifiyar ango, ko za ta mana wani ɗan nasiha ne?" "To maman, bismillah," ta faɗa tana miƙa mata. Karɓa mama ta yi, sannan ta yi gyaran murya ta fara faɗin, "To jama'a, kun dai ji abin da malama ta ce, ni mahaifiyar ango ce. To alhamdulillah, haka maganar take. Ni ce nan wacce ta haife shi, ta kuma fi kowa sanin ciwon shi da darajar shi. To na ji tana bayani akan biyayyan aure da kuma kyautata wa iyayen miji, wanda shine dandalin abin da ya taso na fito don na yi magana." Sai juya ta dubi inda nake ta ci gaba da cewa, "To yan mata, ko na ce amarya, na ji daɗin yadda kina wurin kika ji an ce a yi biyayya wa miji da iyayen shi, wanda abin bakin cikin shi ɗana bai dace da mace mai tarbiyya ba da kamun kai, don da ina damuwa na haɗa zuriya da masu shegen asiri da mungun kissa, ashe duk abin ya wuce. Abin bakin ciki, jiya bayan an kai amarya bai daɗe ba sai na ji wayan ɗana ango. Bayan na ɗauka sai ji shi yana ta kuka yana ce min shi kan an cuce shi, ashe matar da aka liƙa mishi yayi biyayya ya karɓa sauran wani ne, dan shi dai bata kawo mishi budurci gidan shi ba. Da ƙyar na hana shi sakinta a daren jiya, na ce ya bari yau ya zo iyaye su yi zama a kan shi. Idan kuma ba ku yadda ba, ku shiga site ɗin shi na gidan nan ku duba shi. Tun asuba ya zo yake ta min kuka, da ƙyar na lallaɓa shi ya shiga ya kwanta. To jama'a, ku taya ni roƙon uwar goyonta da ta karya asirin da ta yi wa mahaifin yaron, irin sherifi ya haɗa wannan auren da ya raba baki alaikum, ko kuma na kai ƙara ga hukuma don a raba ɗana da alaƙaƙai." Jiyowa ta yi kan anti tana riƙe da abin magana ta ci gaba da faɗin, "Na haɗa ki da Allah ki raba ɗana da muguwar aiki mai mungun ɗabi'a. Ɗana yana da matar shi 'yar asali masu tarbiyya da arziki, ba masu kwaɗayin abin duniya ba," ta faɗa tana kuka. Da ƙyar nake jan numfashi na, don lokaci ɗaya na ji ta mun karanci. Ina cikin haka na ga anti ta taso ta riƙo ni, na miƙe tsaye, sannan ta dubi mama ta ce, "Idan ɗanki wani abu ne, ki je ki jiga shi ki shanye, insha Allahu Riya ta bar zuriyar ki har abada. Shi kuma idan ɗan halaka ne a cikin ki, ki saka shi ya zo ya sake ta." Sannan ta ja hannuna muka shige cikin gidan, muka bar jama'a da suke ta hayya haya. Mama tana juyawa fuskan ta ɗauke da murmushi, kawai ta ji saukan mari a fuskar ta. Da sauri ta dago kanta, kawai sai ta yi arba da umman ta gefen ta, kuma an ta fannace ita marin ta ɓaci. Umma na kallon ta ce, "Idan Umar ya saki Fatima, ke kuma ki je na yafe ki duniya da lahira, kuma nono na da kika sha ban yafe miki ba." Sannan ta juya ta fita a gidan. Anti Fanna na binta a baya. Hamma na gani kan barandan su ya kura wasu mama ido, sai hawaye ne yake zubar mishi. Da ƙyar ya daga kafan shi ya bi bayan su Umma. Duk yanda ya so ya tsayar da hawayen idanuwan shi abin ya gagara, har inda su Umma suka tsaye ya karasa, bai iya ya furta musu komai ba sai hannun shi da ya saka ya riko na Umma yana ta shashshekan kuka, ɗayan hannun kuma ya rufe fuskan shi da shi.
Anti Fanna ta kira namban direban ta akan ya fito su tafi, ita ma hawayen take zubarwa. Haka zalika Umma ma kukan take yi, babu wanda ya ce ufan har direban ya karaso inda suke yi fakin. Anti Fanna ce ta saka hannu ta riko na Umma akan su shiga mota su tafi, wanda ko kayansu ba su yi tunanin ɗauka ba. Jiki na rawa Hamma ya sake damƙe hannun Umma, irin shi yana kallon Anti Fanna. Ina ta girgiza mata kai alamun kada su tafi. Share hawayenta ta yi ta juya wurin shi ta ce, Umar, kada ka hana mu tafiya, tafiyan ne kawai zai saka zuciyar mu ta sanyaya. Sannan ina mai ƙara tabbatar maka da kada ka saki matarka. Ka jira zuwan babanka tukun, duk abin da ya ce maka akai sai ka yi aiki da shi. Sannan ta saka hannu ta jawo na Umma suka shiga mota. Da ƙyar ya ja kafan shi ya koma cikin gidan, bai tsaya komai bai ɗauki motan shi ya fita ya bar gidan. Kai tsaye gidan shi ya wuce, inda kai tsaye ya wuce toilet don wani irin zafi da ɗaukewar numfashi yake ji. Haka ya je ya saki ruwa mai sanyi a kan shi. Muna shiga ɗakin anti ta kwantar da ni akan gado, sannan ta juya ta rufe ɗakin ta fita. Ba ɓata lokaci ta sallama dukkan baƙin da ta gayyata. Sai da ta ga kowa ya tafi gidan daga ita sai gwaggonmu da momi tukun. Ta shigo ta buɗe ɗakin da nake suka shigo, kuma har zuwa lokacin da ake kiran sallan azahar ban bar kuka ba, ga wani numfashi na da nake ji kamar zai ɗauke. Kowarsu wuri ta samu ta zauna fuska a murtuke. Anti na ji ta fara magana tana, Riya, dan Allah zuwa yanzu kukan naki ya isa haka. Ki bar ta da sharrin ta, ni dai na sani kuma ke ma kin sani babu abin da muka koya miki sai tarbiyya. Saboda haka sharrin ta akan ta zai tsaya. Shiru na yi da kuka na. Sai ajiyan zuciya kawai da nake ta yi. Sannan na mai da hankali inda na ji gwaggo tana cewa anti za ta wuce da ni gidanta. Duk wani shirginta ta aiko min gaba daga baya. Momi tana ansawa da wallahi wannan shawaran yayi daidai kuma Abba ya kawo shawara mai kyau. Insha Allahu sai ta zubar da hawayen abin da ta yi wa baiwar Allah. An gaya mata ita kaɗai ne ta fara haihuwa, idan ba dan iko na Ubangiji ba ma da kuma kowa da irin rabon shi, ai da yanzu Riya tana gidan Kamal, inda babu wanda ya isa ya takura ta ko ya gaya mata banzan magana. Momi na magana tana miƙewa ranta a matakar ɓaci da niyyar tafiya. Ina ji ina gani gwaggo ta riƙo ni muka fita, inda anti ke bin mu a baya ran ta ɓaci. Ko magana ba ta iya yi, har inda motar momi yake ta raka mu. Muna shiga babu ɓata lokaci muka fita a gidan. Har ƙofar gidan gwaggon mu momi ta kai mu, sannan ta dubi gwaggon ta ce, Gwaggo, duk yadda Alhaji Nuhu zai yi ya lallaɓe ku kada a bari Riya ta koma har sai yayi kyakkyawan tsakani wa mama da ita. Gwaggo na girgiza kai alamun haka za a yi, sannan ta ce, ni dan na ta nema ba na son auren da nashi yanzu. Ta ga idan an bar mata dan yar mu za ta rasa mijin aure, mu da muke da ɗiya allura cikin ruwa, dan kawai Allah ya kaddara rabon ƴaƴanta ne, yar shi ne za ta kamo wa mutane ɗibar albarka. To ta je ta riƙe ɗanta, mu ma za mu riƙe tamu ɗiyar kuma za ta san ta yi da fullo. Mama tana komawa falonta ta haɗu da makociyarta Hajiya Asabe zaune, wanda duk abin da ake yi da ziginta a cikin. Mama na shigowa ta miƙe ta isa wurin mama tana cewa, Hajiya Zahra, kin mun daidai da kika fallasa su a bainar jama'a. Kun ga ai yanzu duk wani asiri da uwar goyon nata ta yi za ta je ta karya. Sannan abin da Umma ta miki kuma ki bar shi kawai, ai Umma uwa ce kuma za ta sauko. Idan kun shirya kin nemi gafarar ta sai ki saka shi Umar din ya sake shegiyar mai bakar fuska. Ita dai mama sai huci take yi tana jin kamar ta ɗauki wuƙa ta tafi gefen anti ta luma mata ita da bakar diyarta da suka zama mata annoba a tunaninta. Tsuki mama ta ja sannan ta ce, ni wallahi Hajiya Asabe na rasa me yake damun Zainab da uwata. Su gaba ɗaya rayuwar kansu kawai suka sani, amma na wani ko oho suke gani. Hajiya Zahra, yanzu me muke ciki ne game da maganan yaran? Hajiya Asabe ta ƙara jeho magana. Mama na kallon ta ce, yanzu dai babu yadda zan ce tunda ban kashe waccan wutar ba ma. Kawai kina turo ta gidan nan ko Allah zai sa ɗaya daga cikin su ya ji yana son ta. Ina ga hakan shi zai fi sauƙi. Haka suka yi ta hiransu har aka kira sallan azahar, inda Hajiya Asabe ta wuce gidanta. Lokacin da baba ya dawo kai tsaye ɗakin anti ya wuce, har lokacin fuskan anti a murjige ko alaman fara'a babu a fuskanta. Baba yana shigowa ya tsaya a bakin ƙofar yana binta da kallo a natse ya ce, Fatima, me yake faruwa ne a gidan nan? Jiyowa ta yi fuska babu annuri ta ce, ban fahimci tambayan da kake yi ba. Wani abu ne ya faru? Ƙarasowa ya cikin ɗakin ya zauna a gefenta. Irin shi yana cikin nata ya ce, ban gane me kike cewa ba, ɗazu Hajiya Addiyo take ce min na dawo gida ya hargitse. Yanzu kuma ina tambayan ki kina tambaya na. Kallon shi ta yi da gefen ido bakinta a ɗana ta ce, kamata yi ta gaya maka wacce ta hargitsa gidan, ita ta ka tuhume ta ba ni ba. Ta faɗa tana kawar da kanta gefe cikin mamaki da abin da anti ta yi. Ya ɗago wayan shi kira yar uwar shi Hajiya Addiyo, tana ɗauka ya ce, Addiyo, ni me yake faruwa ne ɗazu kike gaya min? Bayanin abin da ya faru tun daga fitowar mama har tafiyan su Umma bata ɓoye mishi ba. Shi kuma sai kaɗa kai yake kamar ƙadangare. Tana gaba ya mai da wayan aljihun shi sannan ya dubi anti ya ce, kin ji abin da ta sanar min ko? To ke nake So na ji ta wurinki da kuma ina ki ka kai matar mutane. Tashi anta ta yi ta tsaya ta riƙe kunkuminta, bayan ta tsuke idanta tana duban shi ta ce, "Matar mutane kake tambaya? Wacce matar kuma waye mijin? Idan baka da abin cewa ka tafi wurin wacce ta haddasa fitinan ta gaya maka ina 'yar mutane take. Domin Riya haihuwar ta muka yi, ba wai tsintar ta muka yi ba, kuma tana da gatanta, ba wai mun kawo ta don ba mu santa ba ne. Yadda matarka ta ce yar mu bata kawo mutuncin ta gidan auren ta ba, yadda ɗanta ya sanar mata, to ta saka ɗan nata ya rubuta mata takardar ta. Mu kan mun yarda da tarbiyyar da muka yi, kuma insha Allahu yar mu za ta auru. Amma zama da ɗanta kam ko shi ne autan maza mun bar shi, ta je ta jika ɗanta ta sha, don na ga alamar idan ta samu sarari auren ɗan nata ma za ta iya yi, saboda wannan kishin ba na hankali ba ne." Ko gama rufe baki anti ba ta yi ba ta ji saukan mari a fuskanta, jiki na rawa, cikin ihu ta juya tana kallon baba da yake ta huci shi kaɗai yana hararanta, idan ta yana zubar da hawaye ta ce, "Ni kamara i an mare ki ɗin ko za ki rama ne? Haba mata, duk wani irin hali da bana ƙi ba kin ara kin ɗaurawa kanki." Ya faɗa yana kallon ta kamar zai mare ta yake ji. "Wallahi babansu ba za ta saɓu ba, don wallahi ba zan ɗauka ba. Ta yaya za a yi wanda laifi wanda shan duka? Sai dai kawai idan rashin adalcin naku ne na maza yau ya motsa. To bari ka ji, ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma yau ya kasance rana na farko kuma na ƙarshe da hannunka zai sake hawa kan fuska na da nufin mari. Sannan kuma Riya ƴar mu ce kuma ikon mu ce, ba za ta zauna da ɗanku ba. Ku je can ku nema mashi mai mutunci, mu kuma za mu zuba ido ku ga wa za mu ba wa ɗiyar mu." Tana gama faɗin maganar ta ta juya ta wuce toilet tana kuka mai cin rai. Babu da ido ya bi ta, bakin shi a buɗe, yana mamakin yau Fatima ce take tsula mishi rashin kunya. Lalle Zahra ta kai ta ƙarshe, amma duk da haka ai bai kamata ta yi mishi haka ba, saboda ai shi Mariya yar shi ce. Amma babu komai, bari ya je ya samu maman tukun. Haka ya juya ran shi a ɓace ya tafi site ɗin mama. Yana shiga site ɗin mama ya samu tana fitowa daga kicin za ta wuce ɗakin ta. Nuna ta yi da yatsan shi yana zara ido ya ce, "Ki tattara kayan ki, na baki minti 30 ki bar min gidana, tunda ban isa da ke ba. Kin je kin zubar min da mutunci a idon mutane, kin ɓata rayuwar 'ya'yanki a idon duniya. Yanzu a tunaninki akwai wanda zai so ba wa sauran yaran ki ya su aura? Babu wanda zai so haɗa zuri'a da ke idan ya san ciwon kanki." Nuna mata hanyar ɗakin yayi yana ya wuce. "Ki wuce mana, kin tsaya kin zuba min shegun idanuwanki na rashin son zaman lafiya. Allah ya shirye ki Zahra, tun da ƙuruciyarki nake fama da ke, amma har yau baki gyara ba, kuma baki duba mutuncin ki da na iyayenki ba, ballanta na mijinki. Saboda haka kafin ki yi wa ɗana baki, ki fita ki bar min gidana, na sake ki saki ɗaya na laifin da kika yi a bainar jama'a. Idan kuma kin saka dan ki ya saki matar shi Fatima, to ki je na karasa sauran biyan ma." Yana faɗin haka ta saki ihu iya karfinta wanda har sai da wurin ya amsa, shi kuma ya saka kafa ya fita a falon. Faɗuwa mama ta yi a wurin tana kuka, da kyar ta ɗauko wayanta ta yi kiran namban ummanta, amma abin mamaki sai da ta yi miss call 10 bata ɗauka ba. Sannan ta maida kan na anta Fanna, ita ma ta ki ɗauka, har sai da mama ta gaji ta haƙura har ƙasa ta sunkuya tana kuka. Daga baya ta kira Hamma, shi ma fure ki ɗauka. Tana kuka tana kallon fuskar wayan, hankalinta a tashi, tana mamakin abin da Umma da Hamma da Anta Fanna suka mata. Daga baya ta kira Abdulrahman, yana fara ringin ko ya ɗauka. Daga ɗayan gefen muryan sha ɗan murtuke ya amsa mata da "Hello mama." Tana ƙara muryan kukanta ta ce, "Abdul, babanku ya sake ni yanzu, kuma ya ce ya bani minti 30 na bar mishi gidan shi. Abdul, na kira Umma da Anti Fanna sun ki ɗaukan wayata. Hamman kuma ya ki ɗaukan wayata. Na shiga uku Abdul, yaya zan yi yau kam? Wallahi Fatima da ‘yarta sun cuce ni, sun raba ni da mijina da uwata da ƴan uwana da ɗana." Ajiyan zuciya Abdulrahman ya yi, duk da bai ji daɗin sakin ba, amma har ga Allah ya san an ƙura baban shi ne, domin ya san irin haƙurin da yake da mamansu, sannan kuma ya san tana shiga haƙƙin ‘ya'yanta. Duk da rasuwar ɗanta bai saka ta ladabta ba, to me ya zai zirga zuciyar mama? Shiru yana sauraron kukanta da yake ji har cikin ran shi. Da gar ya buɗe baki ya ce, "Mama, gaskiya ni ɗanki ne, amma kuma zan gaya miki gaskiya, abin da yake ba kyauta ko kaɗan. Ko daga rasuwar Hamma Baba Gana, ya kamata ki haƙura da abin da Allah ya hukunta. Sannan ai bai kamata ki yi abin da kika yi cikin mutane ba, ko don darajar mu ƴaƴanki da mahaifiyarki da take wurin. Ɗazu Umma ta kira ni, baki ji irin kukan da take yi ba. Wallahi sai da hankali na ya mummunan tashi. Ga Hamma Umar ko amsa wayar mu ya kasa. To mama, me kike so ne? Kin fi so idan da rabo ki mutu a haifa? Gaskiya mama, shawara zan baki a matsayina na ɗanki, kawai ki bar wa Allah ya ikon shi, dan baki isa ki hana abin da ya nufa ba, sai dai ki shiga matsalan wanda mu ma ya iya shafan mu." Mama babu yadda ta iya, din ita dai ba ta ji har gobe za ta so anta da zuri'arta ba don abin da zai faru, sai dai bata san yaya za ta yi ba, don tana son 'ya'yanta ba kaɗan ba. Cikin muryar kuka ta ce, "To Abdulrahman, ka ba babanku haƙuri, ban san inda zan je ba ni kam, don Allah Kuma ka nema min Hamman ku ya taho ya ɗauki matar shi, ko baban ku zai bar ni na zauna. Ta faɗa tana kuka kamar ranta zai fashe. A jiyan zuciya yi sannan ya ce, "Mama, to dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Ko ban samu Hamma ba, zan nemi Abdullahi ya zo mu samu baban mu ga abin da za mu iya a kai." Haka suka yi sallama ita da Abdurrahman, ɗakin ta wuce ta kwanta ta ci gaba da neman wayan Hamma. Sai da gwaggo ta min jan ido tukunna bar kukan da nake yi, ta nuna min idan ban ba ta haɗin kai ba, ta yaya za su karɓa min yanci na? Haka na haƙura na bar kukan, na taya ta muka shiga kicin. Ana sallan isha'i sai baba ya zo wurin Abban Bauchi akan maganar mu da Hamma, amma babu yadda baba bai yi ba, Abba ya hana tafiya da ni. Ya ce sai maman da kanta ta amince kuma ta yi alƙawarin babu ita babu sake shiga rayuwar Riya, da kun su duba su ga yadda za a yi. Ran Abba a ɓace ya ce, "Maganan gaskiya Alhaji Nuhu, abin da matan nan ta yi ya wuce rainin hankali, ya koma rashin mutunci da rashin sanin mutuncin mutum. Abin da ya min zafi, shin arziki da talauci kan ba na Allah ba ne? Kuma kalmar bata kai mutuncin gidan ɗanta ba, har tana ba da tabbacin shi da bakin shi ya faɗa mata. Ai kaga zance ya lalace. Gaskiya ranmu ya ɓata, tunda duk irin haƙurin iyayenta abin sai da ya ɓata musu rai har auren ya fita a ransu." Babar duk sai ya ji ya muzanta a wurin gaba ɗaya, ran shi ya ɓace, ran shi ya ɓace. Duba Abba ya ce, "Alhaji, na fahimce ka, kuma insha Allah komai zai daidaita. Dan yanzu ma na sauwaƙe mata aure na igiya ɗaya a kanta, kuma na ba da tabbacin idan ta dage har ɗanta ya saki matar shi, to ita ma na ƙarasa sauran biyun da suka saura a kanta. Ko maganar Riya bata kai mutuncin ta gidan aurenta ba, duk sharrin ta ne, domin na kira ɗan nata na tambaye shi, ya gaya min gaskiyar abin da ya faru. Ita mahaifiyar tashi ce ta kira shi ta ce idan ya kusanci matar shi bata yafe mashi ba. Shine hankalin shi ya tashi, tun bayan ya idar da sallar asuba ya taho wurin uwar yake neman gafarar ta akan ta yi haƙuri ta bar su, shine fita fake da wannan shirma." Yana gama faɗa Abban ya ce, "Subhanallah, Alhaji Nuhu, baka kyauta ba da ka sake ta. Ita mace ai har ta tsufa bata da hankali, me yasa ka biye mata? Gaskiya ina mai baka haƙuri da ka janye wannan sakin. Dan Allah, ko duba da yaran da ke tsakani, ita kuma sai addu'an Allah shirye ta kawai zami." Haka suka ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu. Daga baya baba ya kira Hamma Umar ya ce mashi duk inda yake gobe ya dawo. Haka baba da Abba suka yi sallama. Bayan gogo ta zo sun yi sallama, ya bata haƙuri, amma tana ta fara'a tana ba komai. Haka baba ya fita ya wuce gida. Baba har ɗakin anti ya wuce, yana shiga ya samu tana saka kayan bacci a jikinta. Kallo ɗaya ta mishi ta juya kanta gefe ta ci gaba da abin da take yi. Girgiza kan shi ya karasa har inda take, a hankali ya saka hannu ya juyo da ita. Ta daga da ta kasa kwacewa kawai sai ta fashe da kuka. Ina jin ta fara kuka kawai ya jawo ta ya rungume ta a jikin shi. Ita dai anta kuka kawai take. Sun daɗe a tare bai bambare ta ba. Kina tunanin abin da aka muku bai taba zuciya na ba ne? Ai komai lalacewa zuciya ta san mai kyautata mata, kuma na san ke da ƴan uwanki kun daɗe kuna nuna min halacci ni da ƴaƴana. Kin kasa fahimta na ne kawai Fatima, ban so kika ce komai ba akai. Ta yaya ma akan ido na zaki kwatanta ɗana da uwar shi a matsayin ma'aurata? Kina ga kin min adalci? Tana kuka ta ce, "To baka ga diyar mata bata a bainar jama'a ba? Ta nuna wa duniya yar ma ba ta kai mutuncin ta ba, kuma tana ba da tabbacin ɗanta ne ya faɗa mata. Ta yaya shi Umar ɗin zai mana haka?" Dago da kanta yayi yana kallon idon ta ya ce, "Duk da ba haka bai kamata ki faɗa min haka ba, tunda har na tambaye ki ai so nake na ji kan maganan ne. Ai an gaya min tukun na tambaye ki me ake ciki. Da sai ki gaya min, ita ma na je na tambaye ta na ji mai za ta ce. Kin ga sai ki jira ki ga matakin da zan ɗauka kafin ki ɗauki mataki a kai. Don yanzu ma na sake ta. Kuma idan ta matsa Umar ya saki Riya, to ita ma zan ƙara biyun da yayi saura. Idan ya so sai a samu zaman lafiya ta kowane gefe." Da sauri anta ta dube shi ta ce, "Me yasa zaka sake ta? Gaskiya haka bai kamata ba." Ina kallon idan ta ce, "To ku bashi matar shi, idan ya so sai ita ma na yafe mata. Ito ka ce ya zo ya ba mu tabbacin diyar mu ta kai mutuncin ta gidan shi kafin mu bashi ita, sannan kuma a masa tsakani da matarka don gudun gaba." Ta faɗa tana saka hannunta tana ture ta je da ke hannun shi da ke kafaɗanta, sannan ta ce, "Kuma kada ka sake mari na akan matarka." Dariya baba yi kaɗan sannan ya ce, "Ƙorafi ya karɓi madam, shi ma kuma Umar gobe zai dawo insha Allah, kuma za mu ba da haƙuri mu kiyaye." Washe gari su Abdullahi ne suka fara isowa wurin azahar, Hamma kuma sai wajen la'asar tukun ya iso. Ko kallon gefen mama bai ya buɗe gefen shi ya shiga ba tare da ya kula kowa ba. To mai saurare, kada ku manta ku danna.